Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullah masu sauraro. Barkanku da kasancewa da mu a cikin wannan tasha mai albarka. Yau ma mun zo muku ne ɗauke da wani sabo kuma ƙayatacce mai suna Matan Uba, wanda ya samu rubutowa daga marubuciya Peanut Ja'afar. Sunana Fatima Sulaiman Mam Aisar da zan jagoranci karanto muku shi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Matan Uba kashi na ɗaya. Nishi take iya ƙarfinta riƙe da baya a tsugune a ban ɗakin da ke a cikin ɗakinta cikin zufa. Nishin da ta sake yi ne mai ƙarfi shi ya yi sanadin faɗowar jaririyar. Da saurin taro ta cikin ƙarfin hali daga tsugunnan. Murmushi ta saka har haƙwaranta suka bayyana ganin abin da take da muradin samu ne a kullum, wato ɗiya mace. A hankali ta ware zaninta da ke gefe tare da shimfiɗe ta a gefe, jin mabiya na ƙoƙarin tahowa ta jijjiga cikinta ta fito. Reza sabuwa ta sa yatsanta domin daidaito ta yanke cibin. Ita kanta ta san yau kam haihuwar ta zo mata da zafi, ganin ta kasa miƙewa. Ƙofar banɗakin ta tura a hankali ta fara jan jiki riƙe da jaririyar har ta iso ɗaki. Cikin cije leɓe ta kwantar da ita tare da ƙoƙarin gwada tashi tsaye don taimakawa kanta kamar kullum, amma ta kasa. Kusan minti 10 tana a haka har ta soma jiyo hargowar yaran. Maman Saifu, Maman Saifu, ido ta rintse don bata so har yaran suka kai ga dawowa tana a halin da take ba. Babban cikin ne ya ja ya tsaya tare da bin inda ta ja har ban ɗaki da kallo ganin jini. Ya dire kan jaririyar da ta sau kuka. Da baya ya koma yana kwaɗa kiran abban shi. Abba, jini a ɗakin mama da jaririya kuma. Bai jira ya ƙarasa ba, ya ƙarasa da gudu-gudu sauri-sauri ɗakin yana faɗin. Haba Halima, ya zaki min haka? Bayan kin yi alƙawarin bana a asibiti za a yi komai. Sam, bana ƙaunar haihuwar gidan nan taki, a kullum gudun matsal. Shiru yayi shi ma, ganin ta a durƙushe hannu ɗaya a ciki, ɗaya akan bebin wacce ke kuka tana jijjiga ta. Inna lillahi, Maman Saifu. Da sauri ya ƙarasa tare da ƙoƙarin tallafo ta, ya ji hayaniyar yaran cikin murna. Mama ta haihu za su shigo, ya tsayar da su. Maza ku je ku kira mu aman maza ku je ku kira Anti Rabi, ku ce ta zo yanzu. Da gudu kuwa suka fice banda babban da ya maƙale ganin halin da maman shi ke ciki. Taimaka mata yayi ta sauya kaya tare da sanya fat, ya rurruƙo ta yana mata sannu. Juyar da kai ta yi da alamar ya za su yi da bebin. Mu je zan ɗauko ta. Kan su kai ga fita har yaran sun dawo tare da maƙociyarsa Anti Rabi. Dan Allah ki taimaka min da jaririya kan na sa ta a mota. Kai ta kaɗa tana ma Halima sannu, mai gidanta ta faɗowa tare da sanya yarinyar ta babba ta zo ta gyara ban ɗakin kan suka wuce asibiti. Duk yadda za su yi jini ya tsaya wa Halima abin ya ci tura. Tun mai gidan yana faɗa har ya dawo ya rusuna ganin ba sauƙi. Irin abin da a kullum yake gudu kenan. Kai ne mai gidan Halima? Da sauri ya tashi tare da kaɗa kai. Eh ni ne, jinin ya tsaya? Kai nas ɗin ta girgiza tare da faɗin, likita na neman ka a ciki ne. Jiki a sanye ya bi bayan ta har ofis ɗin likita. Tsam yayi jin bayanin likitan. ‘Yar uwata ce, wancan karan ma jinin mu ya zo ɗaya, za ku iya ɗiban na ba matsala. Kai likitan ya kaɗa, ba damuwa, amma dole za a ƙara aunawa. Gaba ne dai ta guji haihuwar gida ita kaɗai don gudun matsala. Kai ya kaɗa, insha Allah dakto, wannan ma tsautsayi ne, ba kuma za a kuma ba. Da taimakon Allah aka samu jinin ya tsaya, washe gari da taimakon likita aka ƙara mata jini ta farfaɗo. Kan washe gari har ta ware, da ke ba garinsu suke ba, sai washe garin aka samu mai zuwa mata daga Kano, bazawarar ƙanwarta da ke a gida. Kallon su take daga shi har yaran gwanin ban sha'awa tamkar wani sa'an su in suna wasa. Sosai take jin nishaɗi a duk lokacin da ta gansu a haka cikin ƙaunar juna da kulawa. Ajiyar zuciya ta yi tare da ɗan yatsa ne fuska jin wani irin zafi da cikinta ya yi. Ɗagowa ya lokacin da suke ma jaririya wasa shi da yaran duk sun dirritse shi, shi kam ko a jikin shi. Ya aka yi ne Maman Saifu ko jikin ne? Murmushi ta yi tare da gyara kwanciya cikin dauriya ta girgiza mishi kai. A'a. Gunta ƙaramin yayi wanda babban yake da shekara 6.
Mai bin shi huɗu, ƙarami biyu. Cikin gwaranci ya ce, "Maman Saifu, baby na can annu." Yaƙe ta yi mishi cikin dauriya tare da shafo fuskar shi. Al'adar ce in sun so har yaran da abbansu su kira ta Maman Saifu. Baban ne shi ma ya matso tare da faɗin, "Maman Saifu, yaushe za mu koma gida? Ni na fi son kina min wanka da bani abinci." Murmushi ta yi mishi tare da miƙo mishi hannu tana kallon mai gidan. Ido baban ya zuba musu cikin murmushi, haɗi sakar mata wani ɗan kallo a taƙaice. Kai ta ɗauke tare da rungumo yaran bisa gadon da take a kai. Yanzu kam Saifu, ai ka girma. Ƙannenka uku fa, yanzu daga yau kai za ka riƙa bawa Amjad da Nas da Baby abinci da hannunka ko? Kai ya girgiza mata cikin murmushi. Ni ma na girma ko mama? Murmushi ta yi tare da jijjiga mishi kai. Mm. Gyaran murya abban nasu yayi, duk suka kallo shi. An manta mu fa. Yaran ta saki tare shi ma da miƙo mishi hannu alamun ya zo gare ta. Ba musu kuwa ya tashi riƙe da bebi ya isa gadon. Yaran suka matsa, shi ma ya tutsu cikinsu ya zauna. Kin shagwaɓa mu fa Maman Saifu, da gaske gida ba daɗi in baki a cikin shi. Mun saba da tarairayar ki. Murmushi ta yi tare da mai da hawayenta ciki. Shi yasa nake son ku fara koyon komai da kanku, don komai zai iya kasancewa. Ido ya sa mata da halamun tambaya, kan ta kai da bashi amsa likita ya zo. Kai kai. Juyawa suka yi gaba ɗaya jin maganar dakto. Da hannu ya fara lissafa su, ɗaya, biyu, uku, har shida a gado ɗaya. Ai sai su banƙare mana. Tashi abban nasu yayi yana ma likita dariya. Bari tunda madan ta samu lafiya za mu sallame ta, don na ga ita ta ɓata ku da yawa. Kai ta yi ƙasa da shi cikin murmushi jin tsiyar likita har ya gama ya fita. Kamar mai jira duk suka sake komawa saman gadon tamkar za ta gudu. Karan nan sai ya ba su bebin shi ya bi likita. Kwana 3 suka sake yi aka sallame su, duk da a zahiri dauriya kawai take yi don ta ƙosa da zaman asibitin. ‘Yan barka sun lafa zuwa dare ta tasa bebinta a gaba, yayin da lokaci-lokaci tana duba agogo jin 'yan gidan shiru ba su dawo ba har Fatima ƙanwarta. Ruwan zafi ta zuba tare da ɗauka tana sha ko za ta samu sauƙin zafin ciwon da cikinta ke yi. Ido ta ɗaga tare da kallon ƙaton hotonsu nasu duka da tsohon cikin da suka ɗauka kwanan nan. Ƙwalla ce ta tarar mata a ido, a hankali ta kau da kai tare da fashewa da kuka tana girgiza kai. Jin dirin motar su alamun sun dawo yasa da sauri ta hau goge ido, ta maye kukan da murmushi don tarar su. Kayan da suka jido na sawar su ranar suna suke nuna mata cikin murna. Ga nan na bebi shi ma da yawa. Kai ta kautar ganin yadda mai gidan ya zuba mata ido da halamun yana son karantar ta. Ya san Halima ciki da bai, ya sani tana da matuƙar haƙuri, amma ya fi kuma kowa sanin wace ce ita, don haka ko ya ta sauya yana saurin gano ta. Sa Fatima ya haɗa yaran tare da faɗin ta ba su abinci. Suka fara maƙe kafaɗa wai su da shi za su ci. To shi kenan an ji. Kanta ya dawo tare da faɗin me matsala. Ido ta sa mishi sai ga nan wani hawayen ya sake cika. Ok ok, na gane. Mun jima ko? Dan ta kwantar mishi da hankali ta ɗaga kai, murmushi yayi tare da faɗin ai mana afuwa. Murmushi ta yi tare da miƙa mishi bebi da ya mata huɗuba da sunan umman shi Ruƙayya. Tare har ita suka ci abincin tana bawa yaran a baki da cokalinta kamar kullum, sai dai a yau takan zuba musu ido a taƙaice, cike da sauraron labarin shagon da suka je har aka gama cin abincin. Ba dai a nan za su kwana ba. Kai ta kaɗa mishi tana ci gaba da shirya su, jin ta ce eh ne yasa suka hau murnar yau za su kwana da bebi. Kallon su kawai yake yi har ta gama shimfiɗe su ita ma ta haye. Ni fa. Cikin marairaita yayi maganar yana mata wani kallo, sai ta nuna mishi da ido halamun yara fa na kallon tana ƙunshe dariya. Abba, zo kusa da ni ga waje da yawa. Da ɗan gudu ya ƙarasa tare da ɗaukar filo yana faɗin yauwa abban. Kallon su take yadda ya zamo sun saka yaran a tsakiyar su. Hakan yasa ta zuba musu ido ba ko ƙiftawa har uban. Kai ya ɗago tare da kallonta sai ta wayance tare da kau da kai gefe.
Ta mishi murmushi, shi kau ya rasa wacce kunya take ji haka. Mama, Amjad ne ya kira ta, juyawa ta yi gaba ɗaya gare su. Na'am, Habibi. Yi mana tatsuniya to. Kanshi ta shafo tana mai jin su har bayan ranta. Cikin nutsuwa ta fara ba su labari irin na littafin yara suna kallonta, sannan har suka fara bacci. Ɗaya bayan ɗaya, bargo ta ja musu lokacin da hawayen da take riƙewa suka zubo mata. Tashi yayi tare da zama yana kallon yadda take sinke kai don kar ya gani. Halima, muga? Kautar da kai ta yi gefe don jin zai mata wayo, sai dai kan ta farga har ya taso ya dawo ɓangarenta. Daga kwancen ta yi saurin rungumo shi tare da sakar kuka mai tsuma rai a hankali. Ya sani da tun ɗazun ya ga halamun kuka take sanyi, ya san kuma koma me to babban al'amari ne, don haka kawai sai ya ɗago ta ya hau lallashi. Ina tsoro ne Kabir, ina tsoron ranar da mutuwa za ta yi mana yankan ƙauna, yara na su tagayyara in ba ni ne. Shiru ta yi, hawaye na zuba sakamakon hannu da ya sa ya rufe mata baki, yana girgiza mata kai halamun ta yi shiru. Yaran ya matsar har jaririya a hankali ya kwanta tare da kwantar da kanta a kafaɗar shi cikin lallashi. It is ok. A hankali har ta nutsu, wa ya faɗa miki za mu rabu? Kai ya kaɗa mata kan ya ci gaba. Muna a tare insha Allah har girman su. Kai ta kaɗa tare da faɗin zan so haka don duniyar ce yanzu ba abin da zai faru fa. Believe me. Shiru kawai ta yi tana kallon shi. A hankali yana ɗauke hankalinta har ta fara gyangyaɗi. Rufe ni, sanyi nake ji. Murmushi ya yi. Sanyi, zafi fa ake. Kai ta kaɗa mishi tare da sakar ajiyar zuciya. Gobe fa 'yan Kano za su zo. Ba na son makara har jibi suna. Murmushi ta yi kawai. A hankali yana mata fira har ya ji ta yi shiru, alamun ta yi bacci. Tsam yayi yana kallon ta cikin tunanin kalamanta. Kawai dai sai ya kawar ya ja mata bargon. Kaɗan ya rufe su har ita. Asubar farko ya farka baccinta take duk da baby Sultana na motsi kaɗan amma bata tashi ba. Bargon ya ƙara ja mata tare da sauka yana gyara sauran yara. Sako kanshi a gidan kenan ya fara jiyo ihun kukan Sultana da sauran yaran suna faɗin mama. Jaye ya tsaya ganin Fatima bata ma san ana yi ba, ɗakin ta a rufe, don haka da sauri ya ƙarasa ɗakin. Amjad da Saifu riƙe da jaririya ya samu suna jijjiga kafaɗun maman tasu da faɗin mama baby na kuka, amma shiru ba ko motsi. Da sauri ya ƙarasa tare da tallafo ta ganin duk ta sake. Halima, Halima! Girgiza ta yake iya ƙarfin shi yana mai sa hannu a hancinta, amma Halima kam ba sauran numfashi. Kukan da yayi yawa ne ya fito da Fatima a ɗaki tana tsaki. Lalle dab take da ta bar gidan nan. Haka kawai yara sai shegen ɓacin tsi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Halima! Jin kalmar nan ne yasa ta yin shiru tare da nufar ɗakin da sauri. Daga uban har yaran kuka suke, wanda da halama yaran suna taya baban nasu ne, ba wai don sun san me yake wa kukan ba. Da sauri ta ƙarasa tare da faɗin, me ya samu Haliman ya Kabir kuke kuka? Da sauri ya ɗago tare da faɗin, lafiya fa na batta Fatima, duba min ita don Allah ba ta numfashi. Kan ya ƙarasa har ta hau jijjiga ita ma, amma Halima shiru. Aka yi ta ɗaura hannu tare da runtuma ihu, aka ta ɗaura hannu tare da runtuma ihu, wayyo yayata wallahi ta mutu ya Kabir. Kai ya hau girgiza mata yana mai sake girgiza Haliman, hawaye na zubar mishi. Subhanallah. Ihun nan na lafiya kuwa a gidan nan, Rabi? Kallo mai gidan nata ta yi tare da girgiza mishi kai, gaskiya kukan yayi yawa, ka leƙa ka jiyo. Shin lafiya? Zagawa yana sallama, jin shiru ga ihun kukan Fati da yara yasa ya ƙarasa bakin ƙofar yana faɗin, Malam Kabiru lafiya kuwa? Da azama Kabiru ya tashi tare da fitowa ido fal hawaye yana mishi bayani. A'a, bari dai mu je asibiti a gani, kar mu zauna a gida. Kai ya kaɗa da sauri, sai yanzu ma ya tuna da wani asibiti. Ido kawai ya zuba mata a asibitin, hawaye na zuba, kafaɗar shi likitan ya dafa tare da faɗin, kai haƙuri, tabbas rai yayi halin shi. A iya binciken da muka yi yanzu na gano internal bleeding take a hankali ta ciki har yayi illa. Kanshi ya ɗaura a gawar tare da rungumota. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ita ce kalmar da yake ta nanata yana hawaye. Sabo turken wawa.
Ko ba aure ya san Halima jinin su ce halak malak wacce suka shaƙu tun zamanin yarintarta. Haƙuri maƙocin yake bashi kan a ɗau lokaci har zancen rasuwar Halima ya iske masu tahowa suna a yau. Halima mutum ce har da guda, don haka kowa ya ji mutuwar nan, barin 'yan an ji yadda Kabir ke surutun faɗin yadda suka rabu yana hawaye. Ga kukan da Sultana take tare da yayyanta suna kiran su maman Saifu, abin sai ya ƙara rikitarwa, barin Saifu mai wayo, rayuwa kenan. Yau kimanin sati 3 kenan da rasuwar Halima. Zaune yake a ɗakin Halima ya jingina kai da bango yayin da yaran duk suka yi matashi da cinyar shi. Amjad da Nas suna wasa. Ido Saifu ya zuba ma abban nasu. Can ya ce, "Abba, yaushe maman za ta dawo?" Kai ya kautar jin zancen Saifu, ya gaji da zula mishi ƙaryar za ta dawo kullum. Kai haƙuri Saifu, ta kusa dawowa. Kuka ya sa mishi yana faɗin shi fa maman shi kawai zai je. Ganin haka ya sa sauran ƙannen ma suka hau taya shi, shi ma yana yi. Umma da ke a ɗakin waje ta tashi tare da ajiye madarar da take bawa Sultana, ta nufi ɗakin da ita don lallashin ɗan da jikokinta. Fi sabilillahi Kabiru, rayuwa za ta yi a haka? Kai ne fa za ka sa yaran nan su manta mahaifiyarsu ta yadda za su ji ba za su yi maraici ba, amma a kullum sai dai ka tasa su a gaba, ka yi kuka su kuka, to wa zai lallashi wani? Halima ta rasu, ka san kuma ba wai za ta dawo ba ne. Kallonta suke har yaran, sai dai sun daina kukan sai na Sultana. Daf nake da tafiya kuma har yaran. Muddin ba za ka sa wa ranka salama ba. Hawaye ya goge tare da girgiza kai. Ki yi haƙuri Umma, na daina. Yauwa ko kai fa. A sanni yau da gobe har sun ware sai abin da ba za a rasa ba, har ya koma aiki. Ido jajir ya dawo ma Umma yau, halamun ya ci kuka yana mai miƙa mata takarda. Masha Allah, Allah ya sanya alkhairi, masha Allah. Tashi yayi tare da shiga ɗaki. A kullum addu'ar Halima ita ce Allah ɗaukaka shi, gashi yau ya samu promotion amma ba Halima. A lokacin da daɗi ya zo bayan wuya, Haliman shi ta kau. Bayan wata 5, na faɗa maka dole ka san abin yi, ko dai ka ƙara aure ko na tattare inawa inawa na bar maka gidanka. Mutum sai taurin kai? Karan nan kam zan matuƙar baka mamaki. Ƙasa yayi da kai tare da fara bata haƙuri kamar kullum. Haƙuri ɗaya ne, shine ka yi aure, in ba haka ba a goben nan zan bar garin nan. Dan Allah Umma ki yi haƙuri. To ni ina ma na ga matar aure, wallahi bani da ita, sai dai ki nema min na yarda. Baki ta washe tare da gyara zama. Ko kai fa yanzu na ji batu. Ga nan Jamila 'yar wajen ƙanwata, na sani kai ma ka sani, dan kai ta ƙi aure har yanzu. A da ban goya maka baya ba, dan sam ba zan so kai wa Halima haka ba, yarinyar kirki. Amma yanzu tunda babu ita sai ai tuwo na mai na kawai. Na san Jamila na da hankali, za ta riƙe yaran nan tunda tana ƙaunar ka. Shiru yayi, amma shi kam in tashi ne a bar shi aure ba yanzu ba sai ya huce, amma tunda Umma ta ce zance ya ƙare kawai sai yayi na'am. Kan wani lokaci zance har ya kankama, Jamila ta yi murna cikin nasara aka yi aure, amarya ta taro garin Kaduna. Sati guda Umma ta tafi ganin Sultana ta yi ƙwari. Kallon Sultana take tana maka tsaki ganin yadda take tsala kuka ta tashi bacci. Wace rayuwa ce wannan? Mutum ya yi aure don ya huta amma jarabar 'ya'yan nan ta hana ka hutu. Bargo ta yayi tana ƙara nata tsaki tare da kallon agogo. Kai ta girgiza tare da yin ƙwafa. Daga fita siyan alewa har kwalliyar da na yi ta tuje har yanzu bai dawo ba. Kukan da Sultana ta ƙara yi ne ya sa a tunzure ta maka mata tsawa. Dalla ki min shiru ke ma, jarababbu kawai. Shiru kuwa Sultana ta yi tare da sanya hannu a baki tana jan zuciya. Zai wuya ka ji kukan Sultana don mai matuƙar haƙuri ce, sai in tana jin yunwa. Ɗan kwali ta figa tare da fita waje. Ta batta a kan gado ta yi kicin. Da kallo ta bi ta tare da fara taɓe baki halamun kuka. Da abinci ta dawo a hannunta tare da dangwararwa. Daga yau abinci zaki fara ci don ba zan iya wahalar dama kunu ba kullum. Kamar wacce ta ji kawai sai ta ƙara sa kuka. Kai ta dungure mata tare da miƙa mata abincin da ƙarfi da yaji, yarinya tana kuka.
In ban da baƙar mugunta, a tafi da ke man a bar ni na ci amarci na, amma aka bar ki ban haifa ba ni da reno. Kukan da suka ji ne ya sa da uban da yaran da gudu suka ƙaraso cikin gidan. Jin hayaniyarsu ya sa da sauri ta finciko Sultana ta hau rarrashi. Yarinya na banƙarewa. Me ya same ta irin wannan kukan tun a titi nake jiyowa? Wayancewa ta fara yi cikin rashin gaskiya. Wai fa dole sai dai na bata abinci shine dan na hana ta dan akwai yaji take wannan ihun. Karɓar ta yayi yana goge mata baki tare da kallon Jamila da tuhuma. Ya san Sultana ba ta ra'ayin abinci, to ina kununta? Tashi tayi tare da faɗin bari na kawo. Da harara suka bi ta shi da su Saifu don sarai ya tsani antin nan tasu don muguntar da take musu a sati kawai da tafiyar Umma. Kamar kullum yau ma ya ɗauko Sultana tare da yi mata shimfiɗa yana haɗa rai don tun ɗazun ta bashi haushi. Ido ta sa mishi in ranta yayi dubu to ya ɓaci. A kafi yaran ta fi tsanar Sultana don a kanta kullum ba ita ba miji sai lallashin 'yar shi. Wani kallo ya yi mata kamin ya ja musu bargo don har yanzu Sultana bata dawo normal ba kamar da. Don haka yau da safe yana fita aiki ta hau hucewa bisa kansu da duka da tsawa. Sultana Saifu ya ɗauko don sam ba ta da nauyi suka yi gidan Anty Rabi. Hawaye ta goge don duk tana jin komai tun fitar uban. Ta nan kam ta san yara sun yi maraicin uwa. To masu sauraro, a nan za mu dakata sai kun ji mu a shiri na gaba. Na bar ku lafiya.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.